Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba 18 ga watan Jumada Ula shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan Nuwamban shekarar 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga takaitattun labaran. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya buƙaci da Majalisar Tarayya da ta amince masa domin ya karɓo sabon bashin Naira tiriliyan 1.767 daga ƙasashen waje domin cike giɓin kasafin kuɗin shekarar nan ta 2024. Wasiƙar da shugaban ya aike wa da majalisar, wadda shugaban Majalisar Dattawa Sanata Godswill Akpabio da kakakin Majalisar Wakilai Tajudeen Abbas suka karanto a zaman majalisar da ya gudana a jiya Talata. Wasiƙar ta ce matuƙar majalisar ta amince da buƙatar Shugaba Tinubu ta wato Shugaba Tinubu na karɓo bashin, zai yi amfani da kuɗin ne wajen cike giɓin kasafin kuɗin shekarar nan da muke ciki na Naira tiriliyan 9.7. A nan kuma, gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya bayyana janye dakatarwar da ya yi wa kwamishinan ayyuka na musamman na jihar Auwal Ɗanladi Sankara bisa zargin da ake yi masa da keɓancewa da wata matar aure. Hakan na ƙunshe ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Ismail Ibrahim Dutse ya fitar a jiya Talata. Sanarwar ta ce gwamnan ya janye dakatarwar da ya yi wa kwamishinan ne nan take. Jami'an sojin Najeriya sun sami nasarar kama wani mutum mai suna Alhaji wanda ake zargi da tallafawa 'yan ta'adda a ƙaramar hukumar Ardo Kola a jihar Taraba. Daraktan yaɗa labarai na runduna ta shida, Kyaftin Oni Olubodunde ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce jami'an sun kama mutumin ne a lokacin da suka kai wani sumame yankin domin kawar da ɓata gari, a lokacin da mutanen yankin ke ƙoƙarin kawo amfanin gona gida. Jam'iyyar PDP a jihar Ondo ta yi fatali da sakamakon zaɓen gwamnan jihar ta Ondo wanda aka gudanar tun a ranar Asabar ɗin da ta gabata, bayan ayyana Lucky Aiyedatiwa na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar. Jam'iyyar ta yi watsi da sakamakon ne ta cikin wata sanarwa da mai baiwa ɗan takarar gwamna na jam'iyyar ta PDP a jihar Abola Ajayi shawara na musamman Ayo Fadaka ya fitar a ranar Talata. Jam'iyyar ta ce za ta tabbatar da ganin ta ƙalubalanci nasarar Aiyedatiwa na jam'iyyar APC da ya samu a gaban kotu. A nan kuma, shugaban jam'iyyar NNPP reshen jihar Osun Tosin Adeyemi ya gargaɗi shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya kauce wa tada zaune tsaye a yankin kudu maso yamma kan kalaman da ya yi a kwanakin baya. Tosin ya bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce bai dace Ganduje ya yi irin wannan kalaman ba duba da halin ƙuncin da ake ciki a yanzu. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir da taimakon Ahmad Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.